Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a nan Gaskiya TV Plus akan shirin nan namu na zamantakewan aure, wacce taku Hajiya Rama Umar Sanda ke gabatarwa a kowace ranar Litinin na ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Zan ɗan je in kurɓa ruwa, in na dawo zan gabatar da bakona na cikin gida da kuma maudu'in da muka dunkulo muku. Ku dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin gidan nan mai tarin albarka, gidan Gaskiya TV, kuma shirin nan na zamantakewan aure. Maudu'inmu shine part 2 na sakin aure. Idan ba ku manta ba, makon da ya gabata mun ɗauko maganganu da yawa da Sheikh, amma saboda ƙarancin lokaci sai muka yi muku alkawalin Allah ya yarda yau za mu ci gaba a inda muka tsaya. Saboda haka bakona ba bako ba ne, wanda kuka gani last week shin ɗin dai ne na sake dawowa da shi, wato Sheikh Usman Umar Huzaifi. Muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Hajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sheikh, ka dai tuna da maudu'in da muka yi last week, inda muka yi ma masu kallo alkawali insha Allah yau za mu ci gaba da tambayoyinmu.
Insha Allah.
Tambayarmu da za mu shigo da shi shine za mu so sani wani sakamako yanayin sakin mata ke janyowa a al'umma, zamantakewan al'umma, musamman matan da suka yi aure suka kuma haihu a gidan aure shi saki ya zo.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan tayyiban mubarakan fi. Alhamdulillahi hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi sultanihi. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hajiya Rahma, muna gode ma Allah mai kowa mai komai wanda ya sa muka sake haduwa wannan wanga rana mai albarka. Allah sa mu cikin masu daɗin kai.
Amin.
Wato tambaya, wace sakamako yawan saki ke kawo ma matan da aka sake su, wa khasatan in ya zamana akwai yara tsakani.
Allah madaukakin sarki abin da ya sa ya hana saki kenan. Da Allah ya ce abghadul halalu, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halalu inda Allah at-talaq. Abinda yake halali ne amma Allah baya so shine saki, saboda irin abubuwan da saki ke jawowa ma mace in akwai yara tsakani, sa'annan da zamantakewa, sannan da zumunci, sa'annan da inda yani al'umman musulmai gaba ɗaya. Na farko shine akwai rashin samun natsuwa a wurin mace. Rashin samun natsuwa a wurin mace in aka sake ta. Wato maluma suna nuna cewa in mace ta san namiji, in ba ta kasance mai tsoron Allah ba ne, za ka same ta tana biye-biyen maza. To wannan zai sa macen da ba ta da kamun kai, saboda an taba aurenta, sai ka same ta tana zina. Zina kuma wani abu ne da Allah ya haramta, kamar yadda muka yi bayani. Allah ya ce, "Wala taqrabu zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Allah ya ce kada mu kusanci shi zina. Abubuwan da za ka yi duka ya jawo ka zuwa ga zina, ka guji abin, ka guje shi. Na farko, ita macen da aka sake ta tana samun rashin natsuwa saboda ta san namiji. Na biyu shine in ya kasance macen wanda take ba ta da kuɗi ko ba ta da wani abin da take tallafa ma kanta da shi, shi kuma yana janyo mata tana bin wasu hanyoyin da bai da kyau. Domin shi namijin nan da aka hada ta da shi, wato an hada ta da shi ne saboda ya taimaka mata wurin tallafa mata, da wurin shiryar da ita, da wurin ladabtar da ita, da wurin ilmantar da ita. Da sai yanzu ba shi nan tare da ita, za ka same ta ta zama wanda ba ta da wanda za ta dogara ma bayan Allah sai mijinta. To gashi nan mijin kuma ya tafi ya barta. Shi in ka duba ɓangaren samun natsuwa, ta rasa shi. Sannan economically kuma ko financially, ana samun wannan macen nan in ba wani mai sana'a ba ne, tana rasa wannan taimakon nan a wurin abin nan, a wurin cikin zamantakewa.
Zamantakewanta.
Sannan na uku, akwai batun aure. Mafi da yawa mace in ta yi aure aka sake ta, maza da yawa suna neman sababbin mata ne, waɗanda suke ba su taba aure ba. Kamar da na yi bayani wancan mako, in mace ta taba aure, mutane suna samun shakku a kanta. La'alla cewa maybe inda mutumiyan kirki ne, da wannan aurenta na farkon nan ba ta samu matsala a kan shi ba. Amma ba haka ba ne. Mafi da yawa ba haka ba ne. Shi dai perception ne na mutane, wani lokaci ake ganin cewa don ba ta da hali ne, saboda shi ne ya ake kiran, saboda shi ne aurenta na farko ma Bai yi ba.
mutu haka.
To na uku kenan. Na huɗu, muka zo ɓangaren yara. Wato yara, yanda Allah ya yi su ne, Allah ya halicci yara su zamana suna tsakanin ubansu da uwarsu. In aka rasa rabuwan aure tsakanin uwa da uba, yaran suna zama wayward, wanda ake cewa suna samun rashin tarbiya. Wato rashin tarbiya ta wani ɓangare? Namiji gida yana ya sawata ma yara, yana da ƙarfin zuciyan ce musu kaza ku bari, ku yi kaza, ku bari kaza. Wani lokaci yanda yanayin shi yake da yanda yake da yunkuri da yani yake da ƙarfin Lokacin da yake musu magana suna jin tsoron shi.
Mazakuta, na'am.
Amma ya zama na ba shi nan, wani lokaci yaran suna samun rauni wurin tarbiya. Mace yanda muka santa, mace Allah ya halicce ta ne raunanna. In ta yi abu, ta yi so ɗaya, so biyu, so uku, sai ta samu, sai ta gan kamar ta gaji, ba ta continue. To amma namiji kowane lokaci shi yana da azama. To kaga lokacin yaran suka tashi ba su iske ubansu tare da su ba, za su kasance wurin uwarsu, wanda yake yara kanana ma ne, domin muna da wani abu muna kiran shi alhadana. Alhadana shine in yaro bai balaga ba, Kamar shekara 1 zuwa shekara 10 ko shekara 12, wace ce ko wane ne ya kamata ya kula da shi? Maluman fiqhu suka ce wannan yaron nan, in yaro bai balaga ba, wanda ya kamata ya kula da shi ne uwar shi ko mahaifin shi, mahaifiyan shi, ya tashi hannun mahaifiyan shi, domin wurin mahaifiyan yana bukatan mahaifiyan shi a wannan lokacin nan fiye da kowa. To kuma lokacin da ake tarbiyyantar da yaro, lokacin da yaro bai balaga ba, an fi iya tarbiyyantar da shi. Don lokacin nan yana jin magana, abin da ka faɗi mai shi zai yi. Amma in yaro ya balaga ya kare, ba ka tarbiyyantar da shi. To ɓangaren tarbiyya, aka samu rabuwan aure, ana samun matsala. Sa'an nan kuma ban da shi, yaran nan in ya kasance da aka sake uwarsu suna wurin uwan ne, sai ka samu yaran sun tashi gidan uwa mafi da yawa, domin gidan uwa akwai jin kai, akwai tausayi, akwai rahama. In ba ka gamu da gidan uwan da suke tsoron Allah ba, in yaran suka girma suka kai wani matsayi, gidan uwan suna iya hassadan yaran ko suna jin haushin yaran. Saboda me? Suna ganin kaman an ɗaura musu wani nauyin da ba su ya kamata a ɗaura musu ba. Amma sun manta cewa kaman yaro gidan shi biyu ne. In yaron ya manyanta ko ya girma, wa khasatan in yaron ya kasance a cikin school yana ƙoƙari, ya fi su 'ya'yan gidan, domin gidan uwanka ba gidanka ba ne. Asali kai gidan babanka ne.
Gidan uba,
Aiwa. Shi yaron ya kasance gidan uwan da ya tashi yana ƙoƙari kan yaransu, shi ga hasadansu ya bayyana. Shi dai masu tsoron Allah kuma suna jin haushin yaran. Na'am. Sannan yaron kuma ya kasance iyayen ko ita uwan da aka sake ta, baban bai kula da yaran ba, kuma uwan bata da shi. Yaran suna su fita waje su je suna bin maza. Ya kasance yara mata ne, wasu su je suna karuwanci saboda su samu abincin bakinsu ko wani abin da za su saya, kamar batun anko da na yi last week. Wani abin da dai bai karya kara, bai taka kara ya karya ba.
Bai taka kara ya karya ba.
Suna neman wani abu da ka gan kaman wanga abu dai inda ma kun samu haƙuri, wani ya taimaka muku. Amma sai gurbatattun maza wasu su bata su. Mafi da yawa yaran maza su ce wan ba mu yi lalata da ke ba, ba mu baki. Wanda suke ba su da kamun kai ne, yaran mata ko ba su da tarbiyya, sai su bi wayannan maza shi a bata su. Kuma in yaran maza ne, wani lokaci da yake uwan ba ta kula da su yadda ya kamata, da kila ba ta da ƙarfi, sai su je suna haɗuwa da wayanda suke su ma ba su da tarbiyya waje. To irin haka kaga sun ja su zuwa su zama miyagun yara, kaman armed robbers, kaman masu fashi da makami, ko kuwa masu shan giya, masu shan wiwi ko cocaine, ko masu banza, kaga suna wasu abubuwan da bai dace ba, saboda ba a samu an riƙe su da kyau ba, ba riƙe su da kyau ba. Sa'an nan kuma kana samun wasu yaran ma saboda rashin riko da rashin taimako na iyaye, ko bokon da aka ce a yi ko makarantar, ba su samun hanya su yi. Mai shi bai ya je school ba, mai shi bai ya je makaranta ba, bai yi karatu ba. To muna ganin in haka ya kasance, ya yaron zai kasance gobe? To a taƙaice dai, shi rabuwan aure aka same shi a cikin mujtama, irin abubuwan da yake kawowa ko irin mai matsalan da yake sa mutane su shiga ciki, ko yara su shiga ciki, ko ita wanda aka sake ta ta shiga ciki, yana sa zuwa gaba jilin da za a samu ko jama'a al'umman da za a samu gaba, ana samun al'umma gurbatattu, al'umma gurbatattu. Saboda aslan in ya kasance zamantakewa na da kyau, zamantakewanmu na da kyau, auratayyanmu na da kyau, ana fahimtar auratayya yadda Allah ya ce, babu saki, za a haifar da yara da suke sun san Allah. In sun san Allah, sun ji tsoron Allah, da yake sun taso gidan da aka san Allah, aka ba su tarbiyyan addini, za su girma su zama mutanen kirki wanda za su kasance shugabannin wannan mujtaman da suke gobe. Don ba same shi haka ba, za mu samu shugabanni gobe wanda ba su tsoron Allah, wanda ba su san Allah ba, kuma za a kasance waɗanda za mu shiga cikin wahala, kuma muna aikata abin da Allah bai so. To Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Shi rabuwan aure, kamar da Hajiya Rahama kika tambaya, da ɓangaren ita matan da aka sake ta da yaran da aka sake su, sannan da mujtama'an da kansa, Ana samun matsaloli da dama aka samu sakin aure. Saboda shi ne Allah Madaukakin Sarki baya son sakin aure. Kamar da na yi bayani wancan sati, sakin aure in ba ya zama na dole ba, ba a sakin aure. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sawatar kan sakin aure. Ya samu labarin wani bawan Allah ya saki matan shi so uku, saki so uku. Annabi ya hushi, ya ce, "Ayul'abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum? Shin za yi wasanni da littafin Allah akan ni Annabi ina tsakaninku?" Sannan ya ce, "Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun." Wai abubuwa guda uku mutane ku bar wasa da shi. In kuka fada ko wasa kuke yi ya tabbata. A cikin shi ne sakin aure. Shi sakin aure, Hajiya Rahama, sakin aure ba abu mai kyau ba ne. Sai dai in ya kasance babu yanda za a yi. Allah sa mu dace.
Amin. Sheikh, na ga maganan da kai duka kan mata ne, matsaloli, matsaloli. Su mazan ba su fuskantar wani matsala?
Na'am, kamar da na ce wancan mako, sakin aure Allah ya ba namiji ne. Saboda wannan sai kasance namiji wasu ba su tsoron Allah don suna ganin kamar an ba su hanya su yi saki. Amma kamar da na ce, maluma suka ce in za ka yi saki ka hangi abubuwa guda uku. Na ɗaya, wannan da za ka sake ta ko ragaman auren da kake riƙe da shi Allah na so. La'alla ita matan nan da kake riƙe da ita, ita ne sanadiyan shiganka aljanna. La'alla. To yanzu ka sake ta. Sa'an nan kuma ka duba zamantakewa, sannan ka duba zumunci, sannan ka duba yanayin ita matan da za ka sake. Ai shi namiji yana ganin cewa in ya sake, akwai azzawaq. Mazan da suke azzawaq, Annabi ya yi batunsu. Wasu maza ne da suke son su dandani mata. Allah raba mu da su.
Amin.
Me shi ya yi aure so 100, ya yi aure ya sake, ya aure ya sake, ya aure ya sake. Yana ganin cewa yana da ikon ya yi wannan. In ka kasance kai azzawaq ne, Allah yana la'ananka. Annabi ya ce, "La'anallahu zawaq." Wai wanda yake zawaq ne, Allah ya la'ane shi. Wato shi ya kasance yana neman mata ne ya dandana ya sake sai, to wannan Allah bai so. To in mutum Allah yana la'ananka kan sakin mata da yawa. Yanzu kai in Allah ya la'ane ka, kana tafiya mala'iku sun la'ane ka, sa'an nan mutane ma ana la'ananka ba ka sani ba. Shi a ƙarshen ka zai kasance wurin Allah. Mafi da yawa kuma, Hajiya Rahama, in ka samu waɗanda suke yawan sakin mata ba mutanen kirki ba ne. Ba mutanen kirki ba ne. Domin mutumin kirki bai auren mace in dai mai tsoron Allah ne. Akwai sakin da ke zuwa ba makawa ya kamata a yi saki. Kamar da na ba da abubuwan da ke kawo saki kadan na baya ciki. Abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su sa'an nan a yi aure. In ya zamana akwai interference dangi da sauransu, ko in ce iyaye ba su yadda ba aka yi aure da sauransu, aka bata auren, wannan daban. Sannan akwai wani auren da za a same shi yadda ka fahimci, yadda kake ganin auren da ita matan ba ku dacewa. Wannan daban. Muna magana kan waɗanda su sun mai da hankalinsu cewa sun yi aure su sake. Mafi da yawa wanda suke da hannu da shuni ko suke da makami, suke da wasu wani daraja cikin community suna da wannan halayya. To amma su ji tsoron Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa namijin da yake da wannan hali, Allah ya la'anace shi, kuma ƙarshe zai shiga wutan jahannama. Allah ya kiyaye.
Amin. Na'am. To, masana a fannin zamantakewan aure sun ce shekaran 2021, yayin ƙidayan al'umma a ƙasan Ghana, an gano cewa ma'aurata 553,000 ne suka kashe aurensu, a yayin da ma'aurata 405,090 suka rabu da abokan zamansu. To, baka ganin cewa wannan ƙidayan da aka yi, adadin mutanen da suka kashe aurensu a zaman Ghana ba su yi yawa ba?
Na'am, sun yawa sosai. Hajiya Rahama, muna ganin cewa abin da ya sa muke samun wanga rabuwan aure ko matsalar rabuwan aure, rashin ilimi ne. Rashin fahimtan ma'anan aure ne. Yanzu kasanmu Ghana ga akwai musulmai. Sannan akwai wanda ba musulmai ba. Kamata mu fahimci cewa Allah Madaukakin Sarki ya ba mu shari'a. Shari'an nan kuma shine aure. Cikin shari'an ne akwai aure.
Allah ya ce, "Walaqad arsalna min qablika rusulan faminhu waja'alna lahum azwajan wa zurriya." Kowane annabin da muka aike shi, mun ba shi mata da zuriya. Kuma shi aure ana yi ne saboda a samu zuriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, "Tanakahu takatharu fa inni mubahi bikumul umama yawmal qiyama." Wai ku yi aure ku hayyafa saboda zan yi alfahari da ku ranar tashin alkiyama. Ina cikin abin da ya aka ce mu yi aure. Sa'an nan kuma mutane suna da gurgun fahimta game da aure. Akwai wani na ganin cewa in zan yi aure wani abu ne da ya yi kaman na shiga cikin fita.
Haka.
Allah bai son shi haka nan.
Wani wai kaman saka riga ne ya cire.
Cire. To ba haka Allah ke so ba. In za ka yi aure, ka yi niyan cewa za ka shiga cikin auren ne, baka fita. Sai shi Allah ya baka zabi. Kamar da na faɗi dazu, an yayi auren a samu matsala, amma tun farko Allah ya baka zabi. Allah ya ce, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ma taba lakum, wanda ranku ke so cikin mata, ka auri mai shi. An baka zabi ka auri wanda kake so. Sa'annan maluma suka ce in za ka yi auren, ka fi matan abu uku, ta fi ka abu uku, ku hadu kan abu uku. Ka fi matan da abu uku. In za ka auri mace, ka fita da uku. Ukun farko shine aka ce ka fita kuɗi.
Na'am. Arziki.
Arziki. Ka fita arziki. Sa'an nan ka fita ƙarfi. Kin ga Hajiya Rahma, da Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu." Wai maza suna tsaye kan mata. Wannan kalma qawwamuna cikin qiwama. Da Turawa za su fassara wannan kalma, da yake kalmar Larabci yana da ƙarfi sosai. Suka ce they are the protectors and the maintainers of the wives. They protect and maintain.
Maintain.
To wanga cikin Larabci qiwama ya fi ƙarfin wanga tu kalmomi guda biyun ga. In kika je cikin malumman sociology ko psychology ko social scientist, sun gwada cewa akwai malumman musulmai ma cikin wayannan social scientists na, kamar Ibn Khaldun. Wani malamin musulmai kiran shi Ibn Khaldun, suka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai Allah ya kawo qiwaman nan guda kadai. Shine bima anfaqu, wurin ciyarwa. Wannan muna kiran shi financial capacity ko financial strength. Amma abin nan, wannan strength na Allah ke maganan shi na ƙarfi, abubuwa guda bakwai ne. Akwai financial strength, sannan akwai emotional strength, sannan akwai physiological strength, sannan akwai psychological strength, sannan akwai mental strength, sannan akwai intellectual strength. Wanga duka ya kamata namiji kana da shi. Su ya manan su? Allah ya ce kana tsaye kan mace. Ina magana kan abu uku da ya kamata ka fita. Na farko mun ce ka fita da abu uku.
Abu uku, na'am.
Na farko ka fita da me?
Ka fita da arziki.
Da arziki, kuɗi. Kan shi nake. Shi financial strength shine arzikin da Allah ya baka shi. Kana da kuɗi, kana ka ciyar da ita. Yana da kyau a ce namijin za ka yi aure ka nasu sosai. Akwai dukiya. In kana da dukiya, wani lokaci irin rashin jin maganan da mata ke da shi kanka ba su yi. Wasunsu. Don suna ganin kamar suka yi maka, suka fita, wani ya zo replace su. To ana son ka samu kuɗi sosai. Financial strength nan kenan. Sannan physical strength. Ya zama na kana da lafiya. Kana da lafiya sosai.
Jarunta.
Kana da jarunta. Akwai difference between physical da physiological strength. Physiological ne yana nufin gabobinka suna aiki yadda ya kamata. Malumman zamantakewa suka ce in za ka yi aure, ko mazakuntanka, ai muna gafara, ilimi muke nema. Ko mazakuntan namijin ya kamata a sani. In mazakuntanka na da lafiya ko bai da lafiya, yana da ƙarfi ko bai da, ya kamata ka bar a sani, ka yi ma matanka bayani, ta amince, fine. Shine physiological. Sannan psychological, tunaninta. Wani lokaci za ka sami ta tana da damuwa, domin in aka baka aure, an baka amana. Wai in namiji ya auri mace, ya zama danginta gaba ɗaya, shine uwanta, shine ubanta. Saboda shi akwai wasu kabilu su babanta da kanta, babanta da kanshi Ke dokan ta ya zo ya sa hannunka. Na ba mu labarin wancan mako cewa sifofin da ake so wurin namiji shine sifofin da diyan Annabi Shu'aibu. Don da nake na je na review program da na yi kuskure wuri, na ce diyan Annabi Musa.
Musa.
Diyan Annabi Shu'aib. Cikin diyansa ta zo ta ga Annabi Musa ya taimaka musu suka dibi ruwa. Da za su je gida ya ce mata, "Ki je, ni bari shiga gabanki, inda zan bi duka ki jefa dusi shan biyu." Da suka je ta ce, "Ya abati sta'jiru inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin." Wanda zaka saka masa nan mai ƙarfi ne kuma mai aminci ne. To wannan ƙarfin da ake nuna, wannan sifan da ake so wurin namiji kenan zai yi aure: ƙarfin kuɗi, ƙarfin hankali, sa'an nan ƙarfin gabobin jiki, sa'an nan mental strength. Tunaninka ya kamata yana saye, kana da kai mai tunani ne, domin mata mafi da yawa saboda emotions, mace tana ta samu fargaba gaba da ta birkice ta rasa yadda za ta yi. Amma kai namiji ya kamata hankalinka na da ƙarfi, ka san yadda za ka tsaita al'amari. Ana kiran shi mental strength. Sannan maluma suka ce ka fita da shekaru da wayo. Na uku kenan, ko ba haka ba? To shi ne nan wisdom da ake faɗi in psychology. Ka fita shekaru, domin wai shekara ilimi ne, shekara experience. In kana samun shekaru ya kamata tunaninka suna tsakewa.
Yana sakewa.
In mutum kana manyanta shi tunaninka na komawa baya, shi dai baka samu nasara cikin. Ya kamata in kana kowace ranar da muke bacci muke tashi ko da sahe, ya kamata a ce muna samun ci gaba cikin tunani. Da shi mutum ya samu shekaru da yawa, ana hangen cewa yana da tunani mai kyau. Abu ukun ga kenan. Namijin ka fita da shi.
Karkashin namiji kenan.
Karkashin namiji kenan. Ka fita da kuɗi.
Ka fita da ƙarfi.
Ka fita da ƙarfi.
Shekaru.
Ka fita da shekaru.
Da kuma
Shekaru shi shekarun da experience, wisdom, duka ɗaya ne.
Duk ɗaya ne.
Sannan ita kuma aka ce ta fika da soyayya. Ta fika da soyayya na ɗaya kenan. Tana son ka, kana son ta, amma nata yafi naka yawa. Yes, nata yafi naka yawa, amma ita natan nan yana karuwa ne yanda kai kake mu'amala da ita. So shin ba don tambayoyin gaba na shiga cikin su, abubuwan da za mu yi mu spice up our marriage life.
Sheikh, za mu so mu
Abubuwa guda guda 10 na zakalo saboda babu lokaci. Spicing up the marriage life nan, most of the time yana fito ma namiji ne.
Namiji.
Na farko, in kana son matanka ta fi ka son ka, maluman zamantakewa suka ce, kamar da muka yi batun communication wancan mako, a ta yawan fira ana sanin damuwan juna. Na biyu, ka yi tafiya da ita. In kai mai tafiye-tafiye ne, ka yi tafiya da ita. Kana zuwa America, kana zuwa Canada, kana zuwa China, kana zuwa Dubai, inda za ka je duka ka je da su, ka je da ita. In su huɗu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da aka rawaito yana kuri'a ma matan shi su zaɓe. In zai je wani tafiya, zai wani tafiya, wanda ta zaɓe shi ya je da ita. Na'am, da shi in su huɗu ne, tafiyan farkon da za ka yi, ka yi kuri'a ka ce ni da ke za mu je. Next tafiya ni da ke, third one ni da ke. In kana tafiya da mace tana jin daɗi. In dai kana son son ta ya karu fiye da naka, yawan tafiye-tafiye da ita, in dai kai mai tafiya ne. Kuma aka ce in kana son son ta ya karu akan son da take maka, ka ta wasanni irin jovial. Yanzu haka kana nan gida, mai gida ya shigo ya sha kunu, ya sha kunu.
Na kanwa kuma.
Na kanwa. Ya ce kika yi wasa na baki kashi ko yaran. Kinga lokacin kana sa barrier tsakanin kai da matanka, kana rage soyayyanta da kai. Ba kai jovial, baka wasa da su, baka wani abin da za su bar su za su yi faraha da kai.
Ba raha
Ba raha tsakaninku. Ya bari in za ta yi magana da kai ma tana tsoro.
Tsoro.
Kamata kana wasanni da su. Sannan na uku, Kyauta.
Na huɗu.
Na huɗu, kyauta. Irin ka fita ka zo, she ka lura da abin da take so. Watan na nan tana son abu ne, kai ka samun take so. La'alla Hajiya Rahama tana son hijab mai kala ja, favorite kalan ta kenan ja. Sai na ga waje, na je waje, shin samu wani mai kyau, surprise dai, shin zan bata.
Ka sai mata ka kawo mata.
Mun ji daɗi.
Ta ji daɗi. Yawan ba da kyauta. Kyauta. Saboda shi kin ga cikin ɓangaren ciyar wanda aka ce wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wai a ciyar da ita, a bata wurin kwana, a tufatar da ita. Tufatar wannan shi Allah ya ce wa alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Alal musi'i qadaru, wanda ke da iko ciyarwan shi daban da wanda bai da iko. Aka ce wanda ke da iko ya kamata a ce cikin kowace sati ko kowane sati ya sai ma matan shi wani abu da sa kowane sati.
Mai iko.
Mai iko. Ko kuwa wata, kowane wata, ko kuwa cikin kowane shekara kamata ka sai mata wani abu. Ka gani, domin wannan kyautata wannan yana sa soyayyanta ya karu.
Soyayya.
Sa'an nan kuma wani lokaci abincin da ake ci gida, ita ke maka dafuwa. Tun da ka aure ta shekara 20, yaranku shida, yaranku 10, shekara 30, 40, kullum take dafa maka abinci. Sai ka ce mata kamar yau ba mu dafa abinci gida, bari mu fita waje, mu je wani wuri KFC da akwai mutunci. Domin musulmi ba ko ina yake zuwa ba. Wurin da yake mawdu'i tuham ne, akwai shashanci, ana wani abin da bai dace ba, ka je wurin da yake dai akwai tsafta, akwai mutunci, kai da ta kuje da yaran ku zamna ku ci abinci. Yau ba dafa ba girki, za mu fita waje mu je mu zamna mu ci abinci mu dawo. Wannan duka yana kara mata soyayya, yana kara mata soyayya. Da shi aka ce kaman tafi ka da soyayya. Sa'an nan na biyu, ita macen.
Na shida kenan.
Ita mace, ko dai kina son in karkare shi?
Muje, ita mace.
Saboda lokaci nake gudu.
To, muje kan mace.
Kan macen.
Na'am.
Aka ce bayan ta fika soyayya, ta kuma fika haƙuri, haƙuri da juriya. Saboda mata, they are very emotional. Wani lokaci namiji yana yin maganan da zai bata musu rai. Wani maganan ma kai ba ka mai da hankalinka wurin ba, amma ita ta doke shi magana. Kuma aka ce wanda yake son ka, magana yana yanka zuciyan shi kamar yadda wuka ke yanka nama. In mutum na son, yana kaunanka, akwai wani maganan da za ka faɗi, in ka fada yana taba zuciyan mai shi kamar yadda ake sa wuka ake yanka nama. Domin ita kai maganan ka faɗi mata, asalan aka ce magana yana fitowa cikin zuciya ne. In mutum ya magana, yana nufin magana ne.
Yana Nufi, haka ne.
Harshe, an ajiye harshe ne dalilin zuciya. Shi Laraba suka ce ala innal kalama lafi fu'adu wa innama ju'ila lisanu ala fu'adi dalilan. Wai maganan da mutum ke yi duka cikin zuciyan shi yake, amma an sanya harshe ne ya zama dalilin zuciya. Da shi wanda kake son ta, kai hakali da irin abin da ke faɗi mata. Tafi ka da so, sannan da fika da haƙuri Juriya, na'am.
da juriya.
Sa'an nan kuma aka ce wai tafi ka da ya ke kiran shi, shi hakurin sun separating shi. Hakurin daban, sannan juriya kuma Daban.
juriyan daban.
Sa'an nan ku hadu kan abu uku. Ku hadu kan abu uku. Ku biyu ya kasance kuna son juna. Domin ni ina son ka, kai kina so, ni ban so, ana mai rayuwan bai yi.
Bai yi.
Ku duka ku so juna, zama kuna son juna, yani ku hadu kan soyayya. Sa'an nan ku hadu kan haƙuri, ku bin kuma, domin koya aka yi guda ya taka guda, kun taka kafan juna. Sa'an nan na huɗu, ku hadu kan ibada. In ya zama na ke baki son ibada, ni ina son ibada, bai yiwa mu dace, domin mu musulmai ne. In dai muna son auren mu ya tsaya, mu hadu kan ibada. Namijin farko aka ce namijin ka fita kuɗi, ka fita, yani yake kiran shi, ƙarfi.
Ka fita.
Sa'an nan ka fita me kuɗi da ƙarfi, sannan da shekaru.
ka fita kuɗi Da ƙarfi da shekaru.
Da shekaru. Sannan ita kuma tafi ka da soyayya, tafi ka haƙuri, tafi ka juriya. Sannan ku biyun kuma ku hadu kan haƙuri Da soyayya, sannan da ibada.
da soyayya. Da ibada.
Hajiya Rahama, wa'anga su ne ka'idojin da musulunci ya ajiye. In dai ana son a samu abin nan, rayuwa ingantacce cikin zamantakewa. In dai ba haka ba, za a yi aure ne, amma za a samu matsala cikin auren. Sannan akwai hakkokin maza, sannan akwai hakkokin mata.
waɗanda malumma suna bayanin su kowane lokaci. Wani na nan, kamar yadda kika ba mu labarin sakin da aka yi da yawa kasan mu Ghana. Shekaran ga za ku ɗauki statistics. Ina zuwa ina jin wani na faɗi ma wai daga England, the rate of divorce yanzu haka ba wasa ba ne.
England.
England, Britain, ana sake aure ne ba. Saboda me yasa? An mai da aure duniyanci ne. Amma mu cikin Musulunci aure ba duniyanci ba ne. Aure ibada ce. Sa'an nan muka ce akwai hakkokin maza da hakkokin mata. Wayannan hakkokin mazan da hakkokin matan, ana samun sakin aure tsakanin ma'aurata, ba a kula da hakkokin maza, sannan ba a kula da hakkokin mata ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula da hakkokin mata, maluma suka yi bayani, suka ce batun ci da sha, a ba da ci da sha, a ba mace abincin da zai ishe ta, sannan a ba ta sha. Maluma suka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mata tufa ne a wurinku, ku kuma tufa ne a wurinsu. Aka ce wai tufa in zaka sa, in ka je ka sai tufa, ai kana duban wanda zai dace da kai.
Haka.
Akwai macen da yake an aure ta ne cikin gidan masu kuɗi. Malam, gidanta tana cin, tana spend a day, tana spend kama a ce 500 cedis, ina ba da misali ne, 500 cedis a day take spend gidansu. Babanta haka ya tarbiyyantar da ita. She kai ka je ka aure ta. Hajiya Rahama, ina baki dan ƙarancin ilimi na, ni ban da ilimi, ni almajiri ne. Karancin abin da na karanta nake baki labari. Ana samun matsalan aure ne saboda wayan abubuwa. Rabuwan aure ake samu saboda abubuwan da nake faɗi. Sai ka auro ta, ta zo gidanka. La'alla ma a cikin abubuwan da ke sababa aure, rabuwan sakin aure, na kawo su, karya na ciki.
Karya,
amma tun farko sai kai ka je ka aure ta, ta fito gidan masu kuɗi, sai ka kawo ta wurinka. Ka make sure irin abin da take samu gidansu nan, shi ne za ka yi ka bata wurinka. Kai ka ce kana so. Sai shi Allah ya kwatanta su da tufa. Yanzu na je in sai riga a wanda kudina ko dukiyana zai iya zan sai. Haka kuma mata suke. Class class ne. Shi yanzu ka je ka sayi, ka zo, an ce ka tufatar da ita, ka bata abinci. Abinci kuma aka ce irin wanda take ci gidansu bata.
shi za ka
Za ka bata. To she ba kai kai haka ba, ƙarshe me za a samu?
Matsala.
Matsala. Sa'an nan kuma an ce ta maka kwalliya. Kwalliyan nan na ta samu kuɗin kwalliya?
Wurinka.
Wurinka.
Na'am.
Kai baka bata tufa, baka bata wurin abin sha, baka bata wurin kwana mai kyau.
Ya za ta yi maka kwalliya?
sannan Kwalliya kuma kana son ta yi maka, amma baka bata kuɗin kwalliya. Dole an samu matsala.
Haka.
Sa'an nan kuma akwai wasu mazan da ba su biya ma matansu, ba su ba su hakkinsu, amma suna son su kusance su. Namiji kuma yadda Allah ya halicce shi, in kika hana shi wannan wurin, wannan ɓangaren nan, shi ya fara tunani. In ya kusance ki ka kiya, to ya fara tunanin kenan. Dole ƙarshe ya samu Ya fara zato.
Ya fara zato. Kamar last week bayan mun yi program, Sheikh, wata ta kira tana tambaya na wai ita da mai gidanta ke tare, ta ce Hajiya Rahama bai taba bani kuɗin kitso ba. Na je na yi washing, na yi kitso, na zo na wai zai kusance ni. In zuba ma gashi na kuma mai taushi ne. Hajiya Rahama, da na zuba kitson zai warware, shi na kiya, na yi laifi. Shi na ce mata in Allah ya yarda ta duba program yau, malam ya ba ta ansa.
Yi malam Hajiya, in dai kana da iko, ka ba matanka kuɗin kwalliya. Kuɗin kwalliya. Don shi ina ba maza shawara. Wallahi aure ba wasan yara ba ne. Wani lokaci mu mun ɗauke shi da wasan yara. Ba wasan yara ba ne. Make sure ka natsu tukuna. Kuma in kai niyya, Allah ya taimaka maka. Kana samun wata mace ita ba ta da damuwa haka. Amma kai namijin nan ka saita al'amarinka tukuna ka shigo cikin batun aure. In ka samu kuɗi, bayan ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta abinci, ka ba ta wurin kwana, kwalliya kuma ya kamata ka bata kuɗin gyaran kanta, gyaran gashi duka ka bata. Saboda ai naka ne.
Haka ne.
Yanzu Na'am.
kuma kai za a yi ma kwalliyan.
Baka wannan duka. Sannan kana kusantanta ta ce ita ba ta yadda. Sa'an nan wasu mazan kuma aka ce in ka auri mace, ka ilmantar da ita, ka ba ta addini, ka karantar da ita addini. Yana cikin hakkin mace kan namiji ka ba ta ilimin addini. Duka ba ka yi ba. So shi za ka samu wasu matan suna yawan jin kide-kide da raye-raye.
Watan ta riƙa fonunta, tana gidan aure, mijin na fira ma da ita ba ta ji, tana duban fonunta ne har gari ya waye, ko tana bin TikTok da su wasu wasanni wasannin da ake kan phone, ko tana duban funny videos na rawa rawa da wani abin da bai dace ba.
To entertain herself.
Yes, entertainment ne yana nan in ya zama na an samu lokacin shi. Amma itan da yake ba ruwanta da addini, ko Kur'ani ma ba ta ji. Sa'an nan kuma yana cikin abubuwan da ke ingantar da aure, kai namiji da na macin ku tashi ku yi sallan dare. Ko da raka'a biyu za ku yi, ku tashi cikin dare. Allah ya ce tsakanin lokacin sulusul akhiri min al-layl, gabanin dare ukun ƙarshe, gabanin mu shiga cikin abin nan sallan alfijiri, Allah na zuwa kasa yana tambayan bayi, wa ke son taimako in taimaka masa? Ku tashi ku yi sallah. Kuka yi sallah, ku kai ma Allah karanku. Kaga in baka bata ilimin addini ba, ba ta tashi. Watan ma in kana sallan dare ka tashi, sai da cewa malamin na damunta, ni kana damuna, ina son yi bacci. Ba ce dole ba ne, amma yana da kyau a tashi. Sa'an nan kuma a kiyaye mutunci. Ta kiyaye mutuncinka, ka kiyaye mutuncinta. Wanda ba ta san addini ba, za ka same ta ba ruwanta da wayannan abubuwa. To a gurguje dai ina baki abin da ya sa ake samun cikas cikin aure kenan. Kin ga auratayyanmu na yanzu, 'yan boko, an rataya auratayyan ne da irin abubuwan da yake ba na musulunci ba. Shi ƙarshe an samu matsala. Amma kin ga steps da nake koro miki, Hajiya Rahma.
Na'am.
Turawa sun yi ƙoƙari suna bin wa'annan steps nan. Da shin kina son ki ga rayuwar aure mai kyau, yanda Allah ya ce a yi aure, a yi zamantakewa, Turawa suna da shi. Abinda suka rasa ne shine al-akhlaq da akida. Sun rasa wannan. Saboda me yasa? Lokacin da suka kwashe littattafan musulmai daga Spain, lokacin da musulunci ya kai Spain, musulunci ya rule duniya 800 years.
Musulmai, na'am.
Yes. Daga ana kiran Spain Andalus. Yana cikin tarihin musulunci da muke karantarwa ma yara. Muna karantar fannoni guda 37. Cikin tarihin musulunci ana kiran Spain Andalus. Lokacin da musulmai suka shagala da duniya, sai aka kore su. Littattafansu da aka kwashe, aka kwashe littattafan, Turawa suka je suka translate cikin maganansu. Ilimin ga daga gani Turai duka na science da su menene duka cikin musulunci suka kwashe. Medicine ga duka asalin shi musulunci ne.
Musulunci ma.
Ilimin sociology da psychology da medicine dukansu musulunci, cikin musulunci aka fite. Suka karanta suka gane kamar zamantakewa ma a haka ake yi, sai suka doki wannan kuma.
Suka riƙa kuma.
Suka riƙa da ƙarfi. Saboda shi marriage life su yana da kyau, ya fi namu. Amma mun da yake ba mu da ilimi, ba mu fahimci menene Allah ke nufi ba.
Kuma mun ki nema.
Kuma mun ki nema. Sai zamana muna samun matsala kowane lokaci.
Sheikh, dazu na baka wani story kan wanda ta kira ni, wai da yake bai ba da kuɗin kiso. In ta tambaye shi ma bai bata. Sai ta je ta gyara gashin ta, ta dawo kuma irin kaga ma Sheikh, akwai wani gashi in ka gyara da ka zuba ruwa irin mai samsin na yana kwancewa. Sa wai ta je ta yi kenan da kuɗin ta, shi ya zo ya kusance ta, shi ta kiya. Wai ta yi laifi, tana son ta sani.
Eh, Hajiya, in kina jin mu, ki ji tsoron Allah. Akwai kamar da na yi magana wancan mako, in dai yana wasu ɓangaren shi na namiji yana fidda hakkin shi. Kamar da na ce, mazaje da dama mafi da yawa rashin ilimi ne. Shine muke ƙoƙari yanzu mu isar mu da kanmu, mu ilmantar da kanmu. Don mu ma ba mu cika ba. In dai yana wasu abubuwan da yake ya dace, yana biya, yana baki kuɗin abinci, akwai mahalli mai kyau, akwai tufa, kuma dai kaki azabtar da shi kan batun kiso.
Kiso, na'am.
Yana da kyau a ce ya taimaka miki kan kiso, yana da kyau haka nan. La'alla bai sani ba ne, watakila da'awan ga da muke yi ya sake ya sa shi ma Allah sa mu duka mu sake.
Ya sa ya gane. Allah ya sa yana kallo.
Don shi Hajiya, ki yi haƙuri kan wannan kadi kake hana shi.
Sannan kuma wani kuma wai a ƙara yi ma mata magana. Domin waɗansu matan na nan sukan je su yi gashin su kila ranar Juma'a, tana da buki Asabar da Lahadi, saboda wannan sai ta kiya, ba za ta yadda ya kusance ta saboda ta yi gyaran gashi ma bukin da za ta je na Asabar da Lahadi. Yasa a yi musu magana, in ji mai faɗin wai in mazan kuma suka yi baba suka ce don sun yi baba fa za su kusa, za mu ji daɗi.
Hajiya Rahama, ya kamata mu ji tsoron Allah.
Na'am. Haka.
Wa'yanga buki-bukin ga da ake zuwa, wasu na zuwa su yi ma makeups wanda za a je wurin buki ko sallah ba a yi. A sa abin ga Nails ga duka wurin ba a sallah tun da safe har maraice.
nails.
To Hajiya, in kika mutu wurin buki, me zaki faɗi ma Allah? Aka ce mace, kwalliyan da zaki yi, wannan ma mijinki ne.
Haka.
Sannan wani kwalliyan da zaki ya hana ki ibada haramun ne. Wani abin da zaki sa ki sake halittan Allah da ya miki, shi ma haramun ne. Kaga wata ta bare ne, ta je ta bare an file akoranta. Filing of teeth haramun ne cikin Musulunci.
Sheikh, bari yi tambaya.
A sake wani halittan ki haramun ne.
Oh, okay. Amma za ka sa akori Maka aka file dai ba laifi ko?
Akorin Makka, ban sani ba ko wani malami ya ban hujjan shi.
Shi ana file kaɗan sannan a yi a sa.
Dole ne mu sa hakorin Makka?
Ba dole ba ne
ko. To, amma Allah ya ce, awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Su mata an halicce su cikin kwalliya ne, ba laifi ba ne su yi kwalliya. Amma wani kwalliyan da za ka yi ya hana ka ibada ya kasance haram.
Na'am, na'am, na'am.
Ya kasance haram. Allah sa mu dace.
Amin, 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 amin. Muna jin ka, Sheikh.
To, don shi aka ce yanzu ka bata ilimin addini, sannan ka kula da lafiyanta. Shi baka wannan duka, dole ƙarshe an samu matsala cikin rayuwa, cikin batun aure.
An samu Zaman aure. Sannan wasu mutane na cewa yawan neman shawara ga iyaye, abokan zama ko 'yan uwa, wai da yawa yana ɓata aure. Muna son mu sani gaskiya ne wannan kuma na ɓata aure?
Hajiya Rahma, ana neman shawara. Shawara abu mai kyau ne cikin addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai wa shawiruhum fil amr. In za ka yi abu duka, ka yi ma sahabbai, kai da su ku yi shawara. In ba ki manta ba, wancan mako na ja mana wani hadisin Annabi. Annabi ya ce, la khaba man istashara wala nadima man istakhara. Wanda ya yi shawara bai khasara. Sannan wanda ya yi istikhara bai nadama. Shawaran nan shine a wurin mutane. Sa'an nan shi kuma istikharan wurin Allah. To yanzu tambayan da za mu yi ne, su wani ne za a nemi shawara a wurinsu? Cikin abokan zama akwai mutanen kirki, akwai abokan arziki, akwai abokan kirki, akwai salihai. Kin san su. Kina ganin cewa kamar wanga dai aminiya na ne ko wanga amini na ne. In na je na tambaye shi abu kaza, zai min adalci, ya faɗi min gaskiya. La'alla Hajiya Rahma, wanda kike auren shi nan, ko kai wanda kake auren ta nan, akwai wani abokinka yana neman ta. Da ya so a ce shi ke auren ta. Ko kuwa da ya so a ce, da ta so a ce ita ke auren ka. She yanzu kika kai mata karan kina neman shawara game da ke auren da kike yi, wanda tu shi ita tun asali tana son a ce da ita ke wannan aure. Me kike tsammanin za ta faɗi miki? To amma ba ki sani. Saboda shi ya kamata a ce musulmi kana amfani da hankalinka da iliminka da basiranka kowane lokaci. Akwai maganan da kake faɗi ma dan uwanka ko abokinka, akwai maganan da baka faɗi ma abokinka ko dan uwanka.
Ko dan uwanka.
Akwai wa'anda kake ganin kaman za ka faɗi musu magana ko ka nemi shawara a wurinsu. Shi kuke kira amini ko?
Amini ko hamimi.
Ko yes. To wayannan kin san su. Irin su ne ake neman shawara wurin su, masu tsoron Allah. To amma in ba ka yi haka, ba ka yi la'akari ba, ka je ka nemi shawaran wata, ƙarshe ta baki wata gurguwan Gurgun ƙarshe ta kai ki fita, ta ɗauki mijinki ta aure shi.
Gurguwan shawara. Haka.
Da shi shawara, addini bai hana shawara ba. Amma ana son ka yi la'akari da waɗanda suke tare da kai. Akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai kakka yi musahaba, kakka yi abokantaka sai dai da mai tsoron Allah. Kuma kada wani ya ci abincinka sai dai mumini. Ba abokantaka sai dai mai tsoron Allah. Domin me? In mutum kana abokantaka da mutumin kirki, kai ma ka zama mutumin kirki.
Haka.
In ka kuma yi abokantaka da mutumin banza, ka zama mutumin banza. Da shi abokinka ko amininka ko aminiyanka, aminiyanki, wanda za ki nemi shawara a wurinta, ke kin santa mutumiyan kirki ne Kina ganin kaman cewa in na nemi shawara wurinta ta bani shawara mai kyau, to fa biha wa ni'ima. Amma in ba haka ba, bai kamata ba.
Sheikh, wace shawara za ka bai wa ma'aurata a kan yunkurin neman saki?
Na'am.
Neman saki ya zama na wai samun 'yanci ga mutum, namiji, mace ta nemi saki ga mijinta, tana ga sakin shi ne za ta samu makanta 'yanci, ko kuma a'a, shi sakinta zai samu makanshi 'yanci. Kila akwai waɗansu halayen da yake yi, tana ga ba daidai ba, tana magana kai, ya gaji da ita, kai bari in rabu da ita saboda in samu freedom.
Hajiya Rahama, aka ce wurin zamantakewa mata kashi uku ne, maza kuma kashi biyu. Amma gabanin kawo su, mu duka mu ji tsoron Allah. Batun aure batun tsoron Allah ne. Don shi zaki duba cikin khutbatul haja na daurin aure, in imamu zai yi khutuba ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida," zuwa ƙarshe. "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Taqullaha, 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 ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah so uku. Matan da namijin da ku ji tsoron Allah. In aure babu tsoron Allah, bai yi. Sa'an nan kuma aka ce saboda aure yana da kadasa, yana da daraja, saboda shi ake daura aure cikin masallaci. Ake daura aure cikin masallaci. Akwai wasu mazhaban ma da suke ganin kaman in za a yi aure, in mahalli masallaci bai shigo ciki ba, auren bai tabbata ba. Akwai shaidu, akwai waliyai, akwai sadaki, akwai hutuba. Mahalli masallaci.
Masallaci.
Saboda ana dangana aure da masallaci, a nuna ma mutane cewa aure abu ne da aure kaman business ne.
Wani abu mai muhimmanci.
Contract ne. Amma wanga contract ga shi auren ga contract ne tsakanin kai da matan da Allah, wanda yake ba inda ya kamata a yi shi cikin ɗakin Allah. So shi a ji tsoron Allah na farko ke. Don shi aka ce maza uku ne, mata kuma mata kashi uku ne, maza kuma kashi biyu ne. Akwai macen da aure da take da daɗi, ita ne ita cewa na farko mai tsoron Allah. Mace mai tsoron Allah, mai tsoron Allah, wai aurenta na da daɗi. Sa'an nan mai halayya mai kyau, tana da halayya mai kyau. Halayya mai kyau da baya faɗi. Ga son mutane, ga kyauta, ga son alkhairi, sannan ga yawan murmushi. Na farko kenan. Irin sun ka same su, alhamdulillah. An ce na Khadija shaka take, tana tsoron Allah, ga halayya mai kyau, sa'an nan tana da yawan murmushi. Na Khadija na farko kenan. Sannan mata na biyun da aka ce su kuma kashi na biyun da rayuwa da su ke da wuya, in Allah ya jarabce ka da irin wannan mata, sai dai ka yi haƙuri. In kuma ba ka yi haƙuri kamar mu, don ni wani ban da haƙuri gaskiya, Hajiya Rahma. Allah ba mu haƙuri.
Amin ya Rabbi.
In dai baka kai haƙuri irin wannan kashi biyun nan, gata da kazanta, mata kazama, jahila, ga jahilci.
Allah ya fishe mu.
Ga yawan kishi.
Ake ana ma kishi da yana da
cikin Hausa, ba irin kishin Hausawa ba.
Malam, ba dai Hausa ba, kowa na da irin kishin.
Ai na zamna arewa.
Malam, Hausawa sai muna bulala fa.
Wasu Hausawan, ai ba duka ba.
Point of
Wasu Hausawan, domin ana son kishi.
Na'am. Amma.
Amma ai in mace na son mijin take kishi. Amma ba kishin da zai kai ana tucar da, don akwai watan da take ta yi kishin ma har ta kai ta yi ma abokiyan zamanta, ta yi mata sihiri.
Haka. It's true.
Ta kai ta wurin boka. Maluman boka, Allah ya shiryar da su. Ba mu zagin su kan talabishin. Domin a cikin ka'idan da'awa ba zagin mutane. A cikin ka'idan da'awa ba zagin manya. A cikin ka'idan da'awa ba zagin shugabanni. Kana musu addu'a ne, Allah ya shiryar da su.
Amin.
In kana da matsala da su, ka je gida wurin su ka bincika, kai mai nasiha tsakanin kai, amma baka sayawa bainar jama'a kana zagin su. Wannan ya khalafa ka'idan da'awa. Don shi malumman boka ba mu zagin su, Allah ya shiryar da su.
Amin.
Amma bokanci, malumman boka, musulunci ya ce a fidda su cikin mujtama, a yanka wuyansu, saboda irin abubuwan da suke sababawa na fitina. Da shi kin ga mace mai kazanta, Mai kazanta, ga ta jahila, sannan ga yawan kishi, mugun kishi.
mai kishi,
Aka ce zama da ita na da wuya. Sannan mace na ukun da zama da ita na da kyau, amma tana da wasu sifofin da ba a son shiga mace cikin aure. Na farko, kunya. Asali mace mai kunya ne. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Wai yaran Annabi Shu'aib, matan yaran matan shi, yaran shi mata, shi guda ta zo ma Annabi Musa, tana tafiya cikin yani ake kiran shi
Walisa, rangwada.
Ba rangwada ba, da na ce kaman shyness Kunya, tana tafiya cikin kunya.
Hawa kunya. Na'am, kunya.
Tana jin kunya, ta zo mai, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babanmu na kiranka ya saka maka da abin da kai muna. Kaga kunya aka ce. Mace asalinta mai kunya ne, amma ba gidan aurenta ba, ba tsakani ta da mijinta ba. Ita da mijinta babu kunya tsakaninsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, aka ce mace ne kamar mata na kashi uku kenan. Na ɗaya sifa kunya. Na biyu, mace wayayya wanda take ta waye too much. Ta san komai ita. Akwai wanda ita kowane hutu ta je holidays. Tana nan, gobe tana nan, jibi tana nan, tana yawon duniya. Ba laifi ba ne. Ha. Kuma akwai wanda ta samu exposure too much. Exposure ta nan da karance-karancinta na ilimi yana samun effect gidan auren ta, ba ta tsoron Allah. Mace da ta waye too much yana bari in ka kawo mata maganan addini tana opposing shi. Ta ce maka, aini da na je Britain ba haka na gani ba, da na je England, da na je America ba haka na gani ba, da na je Canada ba haka na gani, da na je Australia ba haka na gani ba, da na je New Zealand ba haka na gani ba. Amma musulma ce ke, aka ce miki qala Allahu qala Rasul, shi ki ce na amince. Sifofi ne masu kyau, amma ba a son shiga mace. Sannan na uku aka ce jarumta. Mace mai jarumta, yes, ta zama jaruma.
Ta zaruma.
Ta zama jaruma waje, ta face namijin zai magana da ita wanda ba mijinta ba da kakkausan murya. Wala takhda'na bil qawl. In miki magana ki cike bashi murya mai ƙarfi, kace ni ba ka san kamar ni matan aure ba ne. Amma jarumtanta ba gida ba, tana saye da jarumtanta akan mijinta.
Ta yi ta defend kanta.
Eh, wai magana da cin kai wasa ma ni na buga ka. Akwai matan da ke bugun maza.
Haka.
Ko ya mace take da ƙarfi, gida ita tana ƙarƙashin mijinta.
Tana ƙarƙashi, na'am.
Sa'an aka ce maza kashi biyu ne. Akwai wanda zama da suke da daɗi, wa'anda kuma zama da suke da wuya.
Sheikh, za mu je hutun rabin lokaci.
To
In mun dawo sai a gaya muna maza kashi biyu.
Allah ya.
Jama'a, za mu dan kurɓar ruwa, in mun dawo mun ci gaba daga inda muka tsaya. A dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kama.
Salamu alaikum al'ummar duniya, ni ne naku Shefu Kulmila jikan Apophis yayin babu sun duba Baminu Malisu abokin Fere Saidiyan Yamiyo. Ku ci gaba da kallo Gaskiya Plus saboda ku samu nishaɗi da walwala. Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Gaskiya TV, Gaskiya TV, TV ne. Ko ni da kaina wuri nake Don shi kowa ya yarda da Gaskiya TV, ya duba tsakanin shi da Allah, ya ji magana Annabi Muhammadu manzo
duba. Allahu Akbar. sallallahu alaihi wasallam.
Ya ji shi wurin.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan Gaskiya Plus, akan shirin nan na zamantakewan aure, inda muke tattaunawa akan sakin aure part 2. Sheikh, kafin mu je hutu, kana so ka gaya muna kashin maza biyu da ya kamata a aura ko kuma akasin haka.
Na'am, Hajiya Rahama.
Na'am.
Maluman zamantakewa suka ce maza kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai namijin da rayuwa da shi ke da daɗi. Shi ne wa? Namijin da ke sake hannun shi. Allah ya ba shi iko, yana da kuɗi, ga komai yana da shi. Ko mai mace ta tambaye shi ya bata. Irin su rayuwa da suna da daɗi.
Allahu akbar.
Ba mai rowa ba. Ba mai rowa ba. Ana son maza in dai kana da shi ka zama haka nan. La'alla wanga ilmantar wanga da muke ma kawunan mu da wanda suke jin mu.
Na'am.
La'alla ya kawo sakiya.
Insha Allah.
In kana yawan bayarwa, matanka ta so ka sosai, ba samun rabuwan aure. Sa'an nan ba ka kowane lokaci kana ganin faultinta.
Haka.
Ko mai ka gani kana kau da kanka. Sai dai Allahumma wasu maluma suka ce maqasidu shar'iyyan na alkulliyatul khamsan na shine ya kamata ka shiga ciki. In tana wani abin da zai cutar da addininta, zai cutar da hankalinta, zai cutar da mutuncinta, zai cutar da, ya ake kiran shi, hankalinta.
Hankalinta, na'am.
Ka shiga ciki. Amma ban da shi, mutum ne. Ita ma mutum ne kaman ka. Tana ta yi kuskure. Amma kowane abin da ta yi, ko wani abinci ta dafa maka yanzu haka sai gishiri ya wuce, ko kuwa abincin bai yi daɗi ba. Wani lokaci mace na yi maka abinci, abincin bai yi daɗi. To ka kama fada kenan.
Kowa na kuskure.
Kowa na kuskure. Yana cikin abin da yasa ake yawan sakin aure, mutane ba ignore, ba yi ma juna uzuri.
Haka.
Babu perfect marriage. Wanda ya ce maka ni 100% ne, wannan ba gaskiya ba ne.
Wani ma kullum ta dafa mai mai daɗi, bai taɓa cewa kai abincinki ya yi daɗi, ko ya ce mata kai ga wani ɗan tukuici ba.
Yana cikin
Amma da ran da ta yi mistake, war ya tashi.
Yana cikin abin da ke inganta aure.
Na'am.
Compliments and praises. Ka compliment matanka. Kana in ta maka wani abu mai kyau, ka gode mata, ka jinjina mata.
And the vice versa.
And ita kuma, and the vice versa. Ita kuma in kai mata wani alkhairi. Don wani ya bani labarin cewa wai ya sayi ma matan shi abinci.
Na'am.
Yana zuwa gida, sai ya sayi abinci don ya ga dare ya yi, shi ma da nashi. Don ya call ta kamar zai zo ya sayo abinci ya zo da shi, amma kar ta dafa abinci. Wai da ya zo da abincin, shi da ce, "Wani irin abinci ka so min?" Kuma gaban shi ta zudda abincin. Don Hajiya Rahama, yanzu haka ni kika yi min haka, gobe na so kuma.
Ba zan siya ba. Amma sai ka yi haƙuri.
Sai ka yi haƙuri. Eh, sai ka yi haƙuri. Amma ba haka ya kamata ki ba.
Haka.
Ya tun baki labari zai kawo, sai ya kawo abin da baki so. Sai ki gode mai.
Okay.
Ko da ma baki son abinci, sai ki ce mai gaskiya Na gode maka da kawo min abincin ga da kai, amma irin wanga abinci na ci yana damuna. Ko wani abu dai, magana mai daɗi.
Na ma ƙoshi, amma zan ajiye, gobe na ci.
To, kai ko da ma baki ci ba, shi gobe ya wuce aikin shi, kai ki zubar.
Haka.
Ba dai gaban shi ba. Ki complimenting shi. Ko da wasu maluma sun ce zudda abinci bai da kyau, in ke baki ci, ki ba wani.
Haka.
Compliment yana sa aure ya tsaya.
Haka.
Sannan yabon juna. In mutum ya maka abu kankani, ka yaba. Don shi mazan da suke ba su kau da kai, shi namijin da ke kau da kai yana ciyarwa. Ko mai kika tambaya ya baki, in yana da shi. Zama da shi na da daɗi, kuma yana kau da kanshi da abubuwan da kike yi. In bai da kyau ya gani amma bai magana. Shi bi duk lokacin da ya dace sai ya magana.
Haka.
To yana sa a samu zamantakewa mai kyau. Sa'annan wayanda zama da su ke da wuya Na maza.
na maza.
Gashi mai rowa. Namiji mai rowa.
Ƙwanƙiro.
Eh, mai rowa. Wani ya yi rowa har ya ma kanshi rowa.
Haka.
Allah ya baka dukiya, kuɗi, ya baka ma kanka ne farko.
Haka.
Ka duba kanka da shi. In kana da mata, ka duba matattakinka da shi. Kana da 'ya'ya, ka duba 'ya'yanka da shi. In akwai iyayenka suna da rai.
Haka, important.
Eh, su kuma ka duba su. Sannan akwai dangi. Daga Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu. Haqqahu, dhal qurba, wanda ke kusanta da kai, makwabcinka, danginka na kusanta, wal miskin, da wanda bai da shi, wa ibnas sabil, wanda ke kan hanya. Wato mutane da suke kusa da kai, ka musu alkhairi. Bayan ka ciyar da kanka da iyalinka da iyayenka, wayannan kuma ka musu alkhairi. To wani na da rowa, shi ko abinci ma bai sai, ko abin sa bai sai ya sa maka shi. To irin hakan, kana da miji irin haka, rayuwanku zai yi wuya.
Zai wuya sosai.
Namiji mai rowa.
Ba daɗi.
Ba daɗi. Sannan namiji mai yawan complain. Ya kika yi kaza?
Nagging.
Nagging, yes. Komai ya faɗi, komai ya complain. To ƙarshe an samu matsala cikin rayuwar aure. Wayanga abubuwan ga in ba don lokacin mu bai ba mu ba. Kin ga na magana cewa akwai abubuwa guda guda 60 da yake sabbaba rabuwan aure.
Haka.
Na kirgo kaman guda bakwai yanzu haka. Inda ce akwai lokaci, inda ce mun samu lokaci, ko da mun yi part 3 shi wanga program. In mun samu lokaci mu duba 60 nan duka.
Insha Allah.
In akwai iko.
Insha Insha Allah.
Allah ya ba mu iko. To, shi nagging husband shi ke sa ƙarshe aure bai tsayawa.
Haka.
Domin akwai wasu mata ba su son magana, ba su son takurawa, ba su son tilastawa. Akwai mace, sau shi na cikin ka'idan aure, in za ka yi aure, farkon magananka da matan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani zo zai auri mutumiyan Ansari, Ansar ne. Shi ce, "Ka ganta da kyau?" Sai ce, "Wai ka je ka duba idonta da kyau, domin cikin idanuwan Ansarawa akwai wani abu." Ma'ana ka duba ta da kyau in ta yi maka. Kan ka auri mace, ya kamata ka fahimci yanayinta. Wace irin mace ce?
Haka.
Mai son surutu ne, mai son, wanda ba ta son magana ne, ba ta son damuwa ne. Ya kamata ka san wannan duka. Ita kuma ta san Kai wani iri ne.
kai wani iri.
Saboda shi yana cikin ka'ida kuma daren farkon nan, kai da ita ku zamna. Kin gani yanda nake ki ga.
Haka.
Ni ina da'awa ne, ni malamin da'awa ne. Kuma ina lecturing, ina zuwa universities and colleges, ko ina kaza, ina kaza. Abin da nake so ki ga, abin da ban so ki ga.
Don wani bai san inda zai daka miki ma tsawa ba. Na'am. Cikin mutane ma sai ya tozarta.
To wannan ma bai da kyau. Tozartar da matanka cikin mutane, abin da ke yana, wannan yana sa kuma matan soyayyanka da ita yana ragewa.
Correct.
Don kuka zo gida ta complain, ta ce, "Ai kai me haka cikin mutane?" Amma ka bar ta san yadda kake tun day one da ta zo gidanka. Abubuwan ga ina so, wayan ga bana so. Ita kuma ka san nata, ka ta ɓoye maka. Ina son abu kaza, ina son abu kaza. To haka zai ingantar da rayuwanku.
Sheikh, wace shawara ya kamata shugabanni, limamai, masu faɗa a ji, wani rawa za su taka a kan wannan halin da ke gudana cikin rayuwarmu na yau, wato yawan sakin aure?
Na'am, Hajiya Rahma, da muka jawo Suratul Talaq, akwai wani abin da ba mu batun shi ba.
Na'am.
Allah ya ce wani za yi sakin aure, a kawo shaidu ciki. Wa ashhidu zawai adli minkum. Yanda in za a yi aure ake samun shaidu.
Shaidu.
Wurin sakin aure kuma a samu shaidu guda biyu. Wani malami ya ce wai inda yanda ake sakin aure haka ake tara jama'a, kamar yadda ake daurin aure, shi da ba wanda zai yi aure. Sakin auratayyan da ake yi yana da yawa, ya fi auratayyan da ake daurawa. Wanda zai saki aure ya bidi shaida?
Bai nema.
Amma a ka'ida wai a bidi shaida. Haka Allah ya ce. Sa'an nan kuma ya ce cikin maudu'an da na baku akwai conflict resolution in Islamic marital system. Ya ake sulhu tsakanin ma'aurata. Allah ya ce wa in ya wai fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. A bidi wani hakimi ta bangaren shi namijin da wani hakimi bangaren mace a sulhunta. Mafi da yawa in ya zo wurin sulhu ana zuwa wurin malumma ne. Akwai malumman da ba su tsoron Allah, malumman da suke neman matan mutane. Wanda aka zo aka yi sulhu gaban shi yana neman matan kuma.
Haka.
Kai an kawo magana gaban ka, sai gobe sai ka kuma juya ka bi bayan mijin ka je ka nemi matan shi.
Sosai.
Yanzu ya mijin zai duba ka? Ba laifi bane, har ba haramun bane ka aure matan shi. Amma mutuncinka. Sannan akwai ana kiran shi shubuha. Duk wani abin da za ka yi ka samu zato kan shi ka bari. Misali zan baki, ana shan giya unguwan ga, wanda duka aka gan shi wurin yana shan giya ne, sai kai malami ka tashi ka je kana zaune wurin, kowace rana ana ganin ka wurin.
Ya, dole an saka ciki.
To yanzu kin ga rabuwan auren ya zo, akwai bacin rai. Sai aka kawo maganan gaban malami kan da kake hakimi misali, sai daga baya bayan an samu rabuwan auren sai ka koma gaban, ka koma kana neman matan da aka kawo sulhun gaban ka. Ya namijin zai duba ka? Ya gan kaman cewa la'alla kai da matan kun hada baki ne.
Wani ma shi ke baki shawara, ki rabu da shi zan aure
ki. Zo ki aure. To wayannan duka bai da kyau. Haka. Wayannan gurbatattun malumma ke wannan. To shi malumma mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Akwai malumman da ke gwada ma mata kudi su fita gidan auratayyan su je su aure su.
Ya salam.
Wata matan ma ita mijinta bai mata laifi ba, ta rabu da shi kan banza. Akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai kowane mace da ta bidi sakin aure ba da uzuri mai karfi ba, aljanna haramun ne akan ta, ta imin ko ta ji kamshin shi ranar tashin alkiyama. Ki bar mijinki ki je ki auri wani don ya gwada miki kudi, haramun ne cikin musulunci.
To wai shi namijin ma bai tsoron wata rana wani ya gwada mata ita ma ya rabu da Tudan, na'am.
Kama tudinu tudan. Abin da kai ma wani, ai maka shi Ma gobe.
haka.
In ka rika mutane da mutunci da karamci da amana da tsoron Allah, kai ma an rika bayanka da mutunci da amana da tsoron Allah.
Ya salam.
In kai ma ka tuci wani, ka tuci diyan wani, ko ka tuci matan wani, kai ma haka za a tuci yaranka gobe. Kai ma kana da yara ai. Ka hayyafa mata. Don kana da iko, kana da daraja, kana da kima, kana ganin kana da iko, ka je ka auri matan wani don an zo sulhu gabanka.
Kuma yana da ban mamaki, wani ma zai bata shawaran in ya ta rabu ta zo ta aure shi kuma fitinan shi ya fi inda ta baro.
Duk namijin da ke da wannan sifa, wai namijin da ya rashin adalci ya nemi mace, to tana walakanta gidan shi.
Haka.
Don sifan shi kenan.
Haka.
Sifan adalci, rashin adalci ke tare da shi.
Adalci, na'am.
Allah sa mu dace.
Amin, Sheikh, za mu so
Sa'an nan limamai, bayan mun ji tsoron Allah, mu yi kokari muna yawan hutuba kan zamantakewa.
Na'am.
Allah ya saka ma malumanmu daga Nigeria. Ina isar da gaisuwa na Sheikh Aminu Daurawa da Professor Dr. Mansur Ibrahim daga Sokoto.
Na'am.
Ina isar da gaisuwa na gare su. Malumanmu ne da muke Nigeria, da nake Sokoto.
Sokotawa ana gaishe ku.
Sokotawa muna gaisuwa.
Na'am.
Sun ba mu irshadat da yawa. Sun shiri, sun ba mu hanya, ku yi kaza, ku yi kaza. Balle Dr. Mansur Ibrahim, professor ne yanzu. Kamata za mu yi da'awa mu kara batun zamantakewa ciki.
Haka.
Domin shi ne asali. Saboda shi cikin makaranta na, Hajiya Rahama, ina roƙon Allah ya bani iko zuwa gobe a mai da shi physical makaranta. Amma yanzu haka yana kan iska ne. Akwai bangarori 37 Kismin departmentin zamantakewa daban ne.
Na'am.
Akwai kismin Alkur'ani, Islamic studies, history Islam, imamanci, Quran science and technology. Dukansu ɓangarorin departments ne daban-daban wanda in kai karatu za a baka certificate kan shi.
Masha Allah.
Amma gradually muke muna developing shi yanzu haka.
Allah ya taimaka.
Amin, amin, Amin.
Sheikh. Za mu so mu gayyaci masu kallo da na san a so a yi tambayoyi da kuma ba da tsokaci. Za ku sami mu kan 055 9030393, 055 9030393. Sannan makwabtanmu za ku ƙara +233 559030393. Sheikh, kana magana.
Na'am. Don shi ya kamata mu ji tsoron Allah.
Na'am.
Su limamai yawan hutuba kan zamantakewa, a yi bincike. Akwai maganganun da malumma suka yi. Akwai littattafan da aka rubuta kan zamantakewa.
Na'am.
Daga Kulliyatu Dawa Islamiyya daga Libya, inda muka yi karatu, suna da wani littafin da za su baka, suna kiran shi Munjidid Du'at.
Na'am.
Munjidid Du'at batun aure ne zalla. Ya
Ina jin mun fara samun kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Ina magana ne da Alhaji Saidu Santana.
Alhaji Saidu Santana, barka.
Na'am.
Muna jin ka.
To, ni nawa tambaya ne game da batun sarakai na zama wurin aure.
Na'am.
Malamai na zamne, in za a yi aure sai a ce sai an sallami sarakai, kuma sai an sallami sarakai sannan a daura aure.
Na'am.
Amma auren na iya mutuwa bayan gidan sarkin nan. Sarkin kuma na ganin matan nan kuma, oh, hajiya ya wa aure ya bata.
Na'am.
Amma bai ya zauna ya tara mutane a tambaya yaya aka yi ko gyara ya yi ya zauna ya gyara ba.
Na'am.
Amma kulli yomi suna zama ana ce sarki ya ba da hanya yi aure, amma sarki bai ya ba da hanya zauna a gyara auren da ya bata. Me yasa haka nan?
Na'am.
Ni tambaya na kenan da nake son tambaya, kuma a yi don Allah a gwada ma mutane su sani kamar yadda suka zauna aka daura aure, kamar yadda malam ya faɗi, haka ya kamata su zauna kuma a kasa aure. Amma sun yi aure dubu dubu ya bata, amma ba su gyara ko ɗaya. Salamu alaikum wa
Wa alaikum salam, Malam Santana, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo, muna jiran mu ji korafinku da kuma tsokacinku insha Allah. Sai ka dai ji ko?
Na'am.
Wai ana sallaman sarakai amma in auren ya rabu ba su neman yadda za a yi a yi sulhu. Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Ba wasa ba ne. Zaman aure, Sheikh, ba wasa ba ne. Yana da daɗi kuma yana da ɗaci, in ji masu iya magana. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aw, mun lose caller. 0559030393, 0559030393 ko +233 559030393. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Muna jinki.
Salama.
Yi hankuri, rage muna muryan talabishin ki.
Ina wuni?
Lahiya lau, ina gajiya?
Amina ne from Ho.
To Amina, muna jinki.
To, namiji ne da shi da matan shi ba su shawara.
Na'am.
Oh, no. Shi da matan shi ba su shawara, ba su fira, bai zama gida, shi kuma ya hukuncin shi yake?
Insha Allah Sheikh ya baki jawabi, Hajiya Amina. Muna gaida Voltarians nan duka.
To na
Akpe kaka. Mun gode sosai. 0559030393, 0559030393. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Ibrahim ke magana daga Kumashi.
To Malam Ibrahim, muna jinka.
Sannunku da kokari.
Sannu ka dai.
Na yi ma malam barka da zuwa, Allah saka mai da alheri.
Malam na jinka kuma yana ansawa.
Malam ya gudu muna Kumashi, mu da shi ne wurin Sheikh Nuhu Jihad Islamic Library.
Haka ne, haka ne, ina gaisuwa. Ina gaida malami na Sheikh Nuhu.
Nawa bayani ne shine cewa
Oh, Malam Ibrahim, mun losing ɗinka. Idan ka samu sarari ka sake shigowa saboda za mu so mu ji tambayan da za ka yi. Hello, salamu alaikum. Wa alaikis salam, da wa muke magana?
Salamu
Wa alaiki salam. Da wa muke magana?
Yanzu muna gaida Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Malam na jinki.
Hajiya Asabe, ina bakin gwata ne.
To, Hajiya Asabe, muna jinki.
Mun gode.
Allah ya yi muna maganganu sosai, mun gode, Allah ya saka.
Amin.
A jikan mai gidana.
Amin.
Yana yin wadan.
Na'am, muna jinki.
Malam, gaskiya ni dai wallahi mai gidana Allah mai rahama.
Amin.
Amma yana yin gwargwadon iyakacin nashi.
Allahu Allahu akbar.
akbar.
Ai, sai sosai da maza duka haka ake samun su, ba daga nan ba.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Na san kuma akwai ire-ire. Allah ji kanshi, Allah mai rahama.
Amin.
Amin ya Rab.
Na tuna da shi sosai.
Allahu akbar.
Da Allah ya saka, Allah kai ka gida lafiya, Allah kai ki gida lafiya.
Amin, amin ya Allah.
Amin.
0559030393, 0559030393 ko +233 5590. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Na magana daga Ashaiman ne.
Sunanka?
Sunana Abdul Muttalib.
To, Abdul Muttalib, muna jinka.
Ina gaishe ku ne.
Muna ansawa.
To, wasu matan kuma na nan, in kai namiji ka je ka yi balaguronka daga waje, ka sayo mata wani abu.
Na'am.
Ka kawo. Da ta duba, in ta tambaye ka cewa nawa ka sai wannan, in ka ce kaza na sai, a kai ma ka bar an cuce ka ƙwarai. Da ni ne ma da haka zan samu.
Na'am.
Sai ka ga ya fita ran mutum, in ya je ma zai dawo ma ka ga bai iya sai mata na, saboda in ka kawo ba za ta appreciate ba.
Malam Abdul Muttalib. Malam Abdul Muttalib, ai wannan ba rashin godiya ba ne ko? Tana gwada maka kasuwanci ne, ka nemi ragowa.
A'a, ai sai ta yaba abin da anka kawo.
Na'am.
Amma ba a yaba.
Haka ne.
Haka ne.
Insha Allah.
Haka ne.
Za mu sake. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, 0559030393, 0559030393. Yau ban ji ku ba, mutanen Kano ban ji ku ba, 'yan Jos duka ban ji ku ba, ina sauraron ku. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah. Muna jin ki da.
Ni ne Hajiya Anti Chama.
Hajiya Anti. To, muna jin ki.
Ina son in yi wani tambaya ne. Malam ya ba mu bayanin maganan ga. Mata ne muka auri. Inda muka auri matan nan, yariyan nan ta haifu, har ta yi goyo, har ta koma, har kazalika in mata ba da takarda, waje she dai mu sake mata yariyanta. Wo mu sake mata yariyanta. To she ni ma yau na ba ta jawabi, ni dai ba malama ba ne. She na gaya mata to in tana son mu sake mata diyanta, ta yi ƙoƙari kayan da muka kawo musu nan, su kawo muna court. Iya so court su kashe muna auren. She ta ce wai da muka je muka yi auren na ai ba court suka ba mu matan ba. She ni kuma na ce to su kai gidan sarki, wa ba gidan sarki suka ba mu matan ba. Tunda ba mu ba ta yariyanta. Kan mata kuma na son miji, miji na son mata. Yanzu hakan ganga ina sama ina magana ga ko yau mu yi sababin nan. Don shi wa mu rika yariyan kiyama mu biya mata yariyanta. Don shi ina roƙon malam ya ba mu jawabin wanga magana inda take duka yau ta ji wannan magana.
Insha Allah Sheikh ya baki jawabi. Hajiya, mun gode sosai da kira, Allah ya saka da alkhairi. 0559030393, 0559030393 ko +233 559030393. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma. Da wa muke magana?
Ya hankuri, sunana Hajiya Sadiya Libya.
To, Hajiya Sadiya, muna jin ki.
Allahu akbar.
Ya hankuri, tambaya na ne ba. Ina kallon ku.
Na'am.
Ya hankuri, sunana Hajiya Sadiya Libya.
Ya hankuri, rage muna volume ki kadan.
Ya hankuri, da na buɗe talabijin na ga program gaba ɗaya.
Na'am.
Na'am.
To, malamin da ke zaune wani dana ne ya bace ya kama da shi.
Na'am.
Nake son tambaya, gaskiya shi ne ko ba shi ba ne?
Hajiya Sadiya, muna gaisuwa. Muna gaisuwa. Shi ne.
Shi ne, wani dana ne ya bace fiye da shekara 10 kenan. In dai shi ne, Ina so ya amsa mini
Masha Allah.
shi ne
ko ba shi.
Yi hankuri, wai shi ne.
Shi ne Malam Usman Al-Huzaifi.
Malam Usman, Hajiya Sadiya ke ga Libya.
Ya salam.
Umman mu kenan daga can.
Allahu akbar.
Imam mu kenan, muka yi zamantakewa mai kyau daga Libya.
Alhamdulillah, yi hankuri ka karbi number nan mu yi magana, kaji.
Insha Allah. Insha Allah.
Oh, Malam Usman.
Muna gaisuwa. Muna gaisuwa.
Ya cika ido na.
Masha Allah. Hajiya, in Allah ya yarda Sheikh ya kira ki.
Insha Allah.
Alhamdulillah, muna kara ma Allah godiya, yau Gaskiya TV ya sada uwa da ɗiya, alhamdulillah.
Allahu akbar.
0559030393. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana, Hajiya Sa'ada Makati?
Yi hankuri, Sadatu ne from Makati.
Na'am, muna jinki.
Hajiya, ni nawa tambaya nike son tambaye ma.
Na'am.
Ko karuwa ne dan ce.
Na'am.
Mazan da ba su zaune da matatakinsu suke fira da su.
Na'am.
Kamar recently ga wani ma ya happen daga Facebook, ya buga ta, ya faffasa mata fuska. Ta complain bai da lokacinta, bai fira da ita, bai kullum ya zo ya zo late. Ita kawai ta yi magana ta gaji. Ba ta san abin da za ta yi ba, shi ta je Facebook ta ce ta samu wani take fira da shi.
Na'am.
Na san ba ta gyara ba, amma ka duba ina fault ne fito wurin ta ko shi, domin ta complain.
Haka.
Ka auri mutum ka ajiye shi daki, baka fira, baka shawara, baka ce ma miji komi. Kullum ya tashi shi kawai cikin daki.
Haka.
Ka fita ka zo lokacin da kake so. Ta kuma da ta gaji shi ta ce ta bi da wani ta yi fira da shi, ta je Facebook ta samu aboki suna fira. Ba wai yana bin ta ba, fira. Shi je gan shi ne bubbuga ta. Yi hankuri, ina son yin wanga tambaya. An ya ba mu.
Insha Allah Sheikh ya baki ansa. Gaskiya ni ma na ga wannan video, maganar ta ma ya bari shi fuskan matan ya kuma sake zuwa mini, ya buga ta ba kyau. 0559030393, 05590. Salamu alaikum. Ina jin mun lose caller. Za ku same mu kan 0559030393. Na'am, salamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Sunana Muhammad Sabiu daga Plateau, Nigeria.
To, muna jin ka.
Yawwa, ni na ce a ɗan takaita tambaya haka, malam ya ba mu amsoshin tambayoyi da aka yi, saboda wani lokaci lokacin yana
Yana kwacewa. To, insha Allah, mutanen Plateau ya sanyi?
Alhamdulillah.
To, mun je za mu takaita tambayoyin mu dawo cikin gida, insha Allah.
Hajiya.
Lalle an masu aji jawabai kenan.
Haka ne.
To, tun da an roƙa bari mu dawo, tun da tambayoyin na da ɗan yawa. Masu kallo, ina jin sauran tambayoyin shi next week kenan insha Allah za mu dawo cikin gida saboda Sheikh ya ba mu. Mun samu kira. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Oh, mun lose caller. 0559030393. Za mu ɗauki two last calls insha Allah sai mu dawo cikin gida. 0559030393. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Sunana Musa Idris daga Borno.
To, mutanen Barbarawa, muna jin ka.
Yawwa, ina so a taimaka min da number malam da kuma address na makarantar da yake online din.
Insha Allah. Yi hankuri, send WhatsApp kan namban da ka kira, an tura maka. Na'am, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Sunana Abubakar Abbas.
To, Malam Abubakar, muna jin ka.
Hajiya, maganan ga nake son tambaye ki ba.
Na'am.
Ya mata masu ciki suke da kwadai haka ne? Wani irin damuwa kenan? Irin damuwa sai ka rasa ma yadda za ka yi da mai shi.
Eh, in ta tashi haihuwa kuma sai ta haifa maka yaro mai kyau in dai ka bata duk abin da take so.
Ka ji wai na ci kaza, ina son wanga, ga mangu, wani abin ma ta kira ma shekara ko menene, wai goruba. Menene goruba? Waɗanda dukan ga haba. Suna bar muna gajiya, a ce musu su ta samu hankuri kadan, yi hankuri.
Yi hankuri, kai dai ƙoƙari, ɗanka ke so, ba ita ke so ba, abin da ke cikin cikin ke so. Shi yasa yi ƙoƙari ka bayar, don ba ita za ta ci ba, za ta ba shi ne.
Goruba, goruba, menene goruba?
Goruba, in ka je gurin 'yan uwana Zabarma za ka samu goruba. Ana samun goruba a Sokoto. Ana samun shi a Sokoto, ana samu a Kano, kuma ana samu a Niger. Sai ka biɗi mota. To, ina jin za mu dawo cikin gida saboda mu ansa tambayoyi, insha Allah. Sheikh, ka ji ko? Wanda ya ce wurin ɗaurin aure sai a ce sai an sallami sarakuna sannan a ɗaura aure. Amma wata ɗaya, bakwai ɗayan auren ya mutu. Sarki in ya ga amaryan ba zai nemi yadda za a yi a sulhanta rabuwan ba. Amma ya bari an sallame shi sannan aka ɗaura aure. Mintin mu bai da yawa, so a gurguje.
Na'am, Hajiya Rahama, abin da ya sa Allah ya ce a biɗi shaidu.
Na'am.
Wato yana cikin kuskuren da muke yi wurin sakin aure, babu shaidu. Ya kamata a biɗi shaidu. La'alla ma wurin shaidun saboda mutunci da sanin ya kamata da sanin daraja. Aka kawo maganan gaban malumma ko almajirai wanda suke da mutunci ko sarakunan da ke da mutunci. Wani na ya gan sarki wani kaza ya zo wurin sakin auren shi, sai ce na janye, ina son matana. La'alla wani abu haka yana ya faru. Amma kuskuren da ake yi ne ba samun shaidu. Ya kamata a samu shaidu, a kawo maganan gaban manya. Domin sakin aure ba a son a sake aure haka. A bi steps, abin da yake matatakin da za a yi a bi a gyara shi Allah ke so. A yi magana, a ga matan a yi mata magana, a ga mijin a mai magana. In bai yi ne, tukun shi a zo a yi magana a saki. Kuma ya kamata akwai shaidu. Sarakunanmu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya yarda da su.
Amin.
Amma muna ba da nasiha cewa mu tashi mu tsaya, mu yi aiki. Kaman abin da ya kamata mu yi as manyan da aka ajiye mu, kamata muna da ka'idojin da za mu ajiye. Cewa in mutum za ka sake aure, kamata mu sarakuna a bar mu sani. Shin auren da za ka sake ya dace ko bai dace ba? Sarakuna da malumma su san da zaman wannan sakin aure.
Na'am.
In sakin auren da bai dace ba ne, a san matakin da za a ɗauki game da wannan sakin aure. Yes.
To sai tambaya na biyu ta ce tsakaninta da mai gidanta ba shawara, shin ya dace?
Yana cikin darajar mace da mutunta mace da sanin ya kamata ka shawarci mace.
Na'am.
Kamar mutum zai yi aure, ya kara aure. Wasu maluma suka ce babu laifi ka yi auren ma ba da izinin ita matan farko ba. Amma wasu maluma suka ce kamata ka mutunta ta, ka daraja ta. Fadi mata cewa za ka sake aure, za ka kara mata, wani daraja ne ka bata.
Na'am.
Amma ba dole ba ne.
Ba dole ba ne.
Da shi yana da kyau ka mutunta mace in kana shawara da ita. Kuma duk wata mace da kake shawara da ita, tana sanin, tana ganin cewa tana da mazauni, tana da kima a kan idonka. Wannan shawarar da kake samu kake yi da ita kowane lokaci yana kara soyayyanka a cikin zuciyanta. Da shi yana da kyau ka yi shawara da mace, ga matanka. Kamar da na faɗi wancan satin da ya wuce, sai dai akwai wasu matan Allahumma in kana ma ba su shawara, kana neman shawaransu, suna bata abin ma su kara.
Ba wasa ba.
Irin su sai ka san yadda za ka yi, amma yana da kyau ka yi shawara ma matanka.
Sai kuma wanda ya ce wai in ya so wa matan shi abu, maimakon ta yi godiya, ta nuna farin cikinta, sai ta ce nawa ka siya, inda ni zan siya, da na same shi kan haka, an siyar maka da tsada.
Na'am.
Shi ma wani shawara za a ba shi?
Eh, akwai mata masu reni.
Na'am.
Babu reni cikin aure. Akwai wata mace da take ita ko me za ka yi bai mata kyau.
Na'am.
To muna fatan ba irin wannan ba ne. Amma mai gida, shawara matanka ke baka, in dai ta kasance tana baka shawara ne, abin ga da ka je ka saya ba haka ake sayar da shi ba, ka ji shawaranta in dai haka ne. Amma in dai irin masu reni nan ne, domin wata na nan in ka kawo mata abu duka ta rena. Ana baki misalin wani ta kawo abinci.
Na'am.
Hai, aiwa. In dai irin wannan ne bai dace ba.
Na'am.
Amma in dai ta baka shawara, ka ji magananta. In ya so za ka sake komawa sai ka san yadda za ka abin.
Haka. Sai kuma wanda take kira take cewa wai sun yi auri wata, har ta haihu ta je goyo. To komowan da za ta yi bayan wankan bikin nan sai mahaifiyanta ta ce sam, sai dai a ba da takardar saki.
Da wani uzuri?
To, ba a dai ba mu wani Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mace ba ta auren mace, sannan mace ba ta auren kanta. Karuwa ke auren kanta. Mace, Allah bai ba mace sakin aure ba, ikon sakin aure, kamar da na yi bayani wancan sati, sai dai khul'a da muka yi batun shi. Allah bai ba mace iko ta sake aure ba, sannan Allah bai ce mace ta aurar da kanta ba. Wai karuwa ke aurar da kanta. Mace, ke uwa ce. In kika ce za ki riƙe yarki, kamata akwai hujja kwararra.
Kuma yar na son mijinta.
Ina zuwa wannan ɓangare. Kamata kina da hujjan da ke gwada cewa auren bai yi. Ina hujja? Sai dai Allahumma la'alla wanda ta yi tambaya daga Farai ta ce ko?
Eh, Farai.
Watakila ba a kammala muna tambayan ba. Watakila akwai wani abin da ke ɓoye Da ba a sani ba.
da ba a sani.
In muna fatan in tana jin mu, an ya sake tambayowa. Amma ni la'alla ba a samu na sabon sati, sai wata ran. In aka kammala muna tambayan, sai mu san wani irin jawabi za mu bayi. Domin wani lokaci wai iyaye mata suka ce ba su son aure, suna da uzu, suna da dalili.
Na'am.
Domin irin maganganun da ke tafiya, wani lokaci namiji kai baka ji. Iyaye mata su suka sani.
Suke ji haka.
Akwai sirrin da ya sa umman ta ce ba ta yadda a kawo saki. Umman ta yi kuskure, saboda a ɓangaren shari'a ba ta da iko ta sake aure ko ta nemi a sake diyanta, sai dai tana da hujja. Ina hujjan yake? Yanzu aka kawo hujjan ne, sai mu duba hujjan ya dace ko bai dace ba tukun za a yi a ba da fatawa kan shi. Allah sa mu gane.
Amin. Sai kuma wannan kuma da take cewa wai rashin hira, mai gida bai hira da ita, sam ba hira tsakanin su.
Ajiya, kina jin mu, wancan mako, Ajiya Rahma, na so in mun samu tsarari mu yi part 3 wanga program.
Insha Allah.
Na san maudu'an da aka nuna yana da yawa.
Yana da yawa.
Sun fi 40.
Haka.
Amma wanga maudu'in farkon ga mu saya kan shi har mu fahimtar da kanmu sosai.
Haka.
Domin tushen ke ga.
Haka.
Ita batun communication, fira da matanka, yana da muhimmanci sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga wurin matan shi yayi hira sosai. Ko wanda ma ba baccinta ba ne, yana shiga wurinta saboda ya ji korafi, ya ji damuwanta.
Damuwanta, haka, korafi.
Kowane lokaci ya kamata ka tambayi matanka, me kika gani? Ya muke da muke rayuwan ga da muke ciki yana, ya kike gani? Me nike yi da baki so? Ya kike ji a cikin jikinki? Ya kamata ana communicate. In ba communication, wannan bawan Allah yana son ya bata auren shi. Wanga auren ga in ba sa hankali ba, zai samu matsala. Kamata akwai communication. Allah shirya da mu.
Amin. Sai kuma wanda na ƙarshe da yake son sanin abin da ke sa mai ciki kwaɗayi.
Wanga psychological ko embryological question. Malumman embryology, embryology shine yanda mutum ke rayuwa cikin mahaifa.
Mahaifa, na'am.
Akwai sinadarai, akwai canzawan sinadarai wanda ke gudana cikin jikin mace.
Na'am.
To, akwai wata ayan Alkur'ani ta yi batun wannan, yanda mutum ke gudana cikin mahaifa.
Mahaifa.
Cikin Suratul Hajj.
Na'am.
Thumma min mudghatin, thumma min khalaqatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum. Wannan changes da mutum ke yi, yake yi, yake yi, tukunna ya zo zama mutum kamilalle.
Na'am.
Shi ke sa ake samun canjin sinadarai cikin jikin macen da take riƙe da shi, take bukatan abubuwa da dama. Wani lokaci, Hajiya Rahama, akramakumullah, wani lokaci tana son ta sunsuni ma kashi.
Haka.
Saboda abin da ke gudana cikin jikinta ne. Malam, ka yi haƙuri da ita. Yanayinta ne.
Haka.
Yanda Allah ya halicce ta ke.
Wata gawayi take
ci. Wata gawayi.
Wata kuma saurin hushi ne. Kowa da irin. Ai kai ka yi sa'a ma kwaɗayi ake.
So shi na ce aure, Hajiya Rahama, ni a cikin karamcin ilimina da shekaruna da experience na kadan, abin da na gani cikin aure ne haƙuri. In babu haƙuri, aure bai yi.
Haka.
Abu biyu ne. Tsoron Allah da haƙuri.
Na'am.
Allah sa mu dace.
Amin. Sai kuma Hajiya Asabe bakin gota ta ce Allah ya ji kan mai gidanta ya mai rahama. Mu ma mun ce Allah ya ji kan shi, Allah ya mai rahama. Tunawan da kika yi da shi, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. Sheikh, ina so mu baka second kaɗan kai muna jawabinka na ƙarshe.
Na'am, kan dai jawabin ƙarshe, ina isar da godiya da gaisuwa da uwata, da 'yar uwata ɗin ce, Hajiya Sadiya daga Libya.
Libya, na'am.
Ta kira yanzun nan. Gaskiya ne, da muke Libya sun riƙa mu da gaskiya.
Ya salam.
Balle cikin azumi.
Shekarunmu da muka yi Libya duka gidansu muke zuwa mu yi buɗe baki da sauransu, a taimaka muna. Allah ya saka muku. Ba mu manta da ku ba.
Insha Allah.
Umma Sadiya, ba mu yar ku ba. Muna tare insha Allah.
Insha Allah.
Sa'annan malumanmu daga Nigeria, kamar da na faɗi, Malam Dr. Idris, Malam Idris da Professor Mansur Ibrahim, muna isar da godiya gaisuwanmu. Sannan iyayena daga Kumashi, iyayena, rafani na Sheikh Adam Sa'id Kotoka, matan shi duka ina gaishe su. Sannan akwai mutane na daga Effiduase kuma, gidan garin babana ke, gidan iyayena ne Kumashi.
Effiduase.
Effiduase, Ejisu hanyar. Gidan sarkin zangon Effiduase. Iyayena kenan, ina gaishe su. Sa'an nan Wenchi, Brong Ahafo, akwai kakanni na kuma wurin. Su kuma ina isar da gaisuwa, ina isar da gaisuwa da kowa wanda na sani da wanda suka sani, ina gaishe ku.
Masha
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu wanye duniya lafiya.
Amin.
Duk abin da muke yi, Allah sa albarka. Karshe, duk da'awan da muke yi ma addinin Musulunci, muna roƙon Allah ya isar da ladan da iyayenmu da kakanninmu.
Amin.
Iyayenmu sun bar duniya. Mama na da babana ba su duniya, Allah ya musu rasuwa. Kakannina kuma haka nan.
Allah ya ji kansu.
Mahaifan uwa da mahaifan uba dukan suna lahira.
Na'am.
Allah ya sa abin da muke yi saboda shi.
Amin.
Allah ya isar da ladan, ya sa suna cikin kwanciyar hankali. Allah ya ba su sakamakon aljanna.
Amin.
Da irin abin da muke yi, muna tawassali da wannan.
Amin.
Allah sa mu dace.
Amin.
Sannan ƙarshe, mu ji tsoron Allah wurin batun aure, batun zamantakewa. Abu biyu ne kamar da na faɗi: a ji tsoron Allah, sannan a samu haƙuri. In babu tsoron Allah da haƙuri, zamantakewan aure bai yiwuwa. Allah sa mu dace.
Amin summa amin. To jama'a masu kallo, ni ma ina gaida mama na Hajiya Rabi Newtown da People's Mother Tankers Line. Nuruddin Cantonment, haba, mun kwana biyu da kai. Hajiya Jamila, Gandun Jamila, ke ma mun kwana biyu da kai. Nan za mu dasa aya sai mako na gaba in Allah ya kai mu za ku sake jin mu da sabon maudu'i. A madadin duk wanda ya taimaka wannan shiri ya zo muku, muna miƙa godiyarmu ga Sheikh, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ba mu lokacinsa mako biyu, kuma da fatan abin da ya karanta mu duka za mu yi amfani da shi. Taku Hajiya Rahama Umar Sanda mai gabatar da wannan shiri ke cewa sai mako na gaba in Allah ya sake kai mu, za mu kuma zo da sabon maudu'i. Bisalam.
Ba ta ma ko burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da